Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Tinubu ya yi martani ga masu sukar saka sola a villa. Da wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Fadar shugaban kasa ta yi martani ga masu sukar samar da tsarin sola a fadar shugaba maimakon wutar lantarki. Mai ba shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu shawara na musamman Bayo Onanuga ya bayyana dalilin shirin samar da wutar lantarki na hasken rana a fadar shugaban kasa ta Najeriya, yana mai kwatanta hakan da yadda ake amfani da irin wannan fasahar a fadar shugaban kasa ta Amurka. Yana jaddada cewa White House a Washington DC na amfani da hasken rana alamar cewa amfani da makamashi mai sabuntawa a manyan gine-ginen gwamnati ba sabon abu ba ne, kuma yana nuna sadaukarwa ga kiyaye muhalli. Mai magana da yawun shugaban ƙasar ya wallafa bidiyon yadda ake nuna irin yadda ake aiwatar da irin wannan aiki a fadar shugaban Amurka, wadda ke bayyana dalilin da ya sa gwamnatin Amurka ta zaɓi amfani da wannan madadin wutar lantarki. A wani hannu kuma, ku ji rahotanni a Najeriya nuna cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na shirin wata ganawa da hafsoshin tsaron ƙasar kan kashe-kashen jihar Plateau da Benue da wasu sassa a ƙasar. Ganawar na zuwa ne bayan komawar shugaba Tinubu Najeriya bayan kwashe makonni 2 yana ziyarar aiki a Paris da Faransa. Ana sa ran ganawar za ta sake duba karin tashin hankali da ake samu da kuma matakan magance su. Hakan na zuwa ne yayin da gwamnatin ƙasar ke ɗora laifin harin kashe-kashe da ake samu akan gwamnonin jihar. Gwamnatin tarayya na ɗora alhakin hakan kan rashin sanya kuɗaɗe kamar yadda ya kamata a cibiyoyin tsaro da ke jihohin, duk da ɗumbin kuɗaɗe da aka ware domin yin haka. Matsalar tsaro na ci gaba da zama babban ƙalubale ga hukumomin tsaro a ƙasar, lamarin da ke sanadiyar mutuwar dubban rayuka. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.